Na daɗe da ganewa cewa kai mutumin banza ne. Ka kasa tuna abin da za ka faɗa na alheri a kaina, sai dai ka ce ‘'yata tana can ana iskanci da ita.
Wato na ga alaman dai kai baka san gaskiya.
Da kai da gaskiya, Allah ya tsine muku albarka. Jingi.
Ranka ya daɗe.
Ka ƙara sa ido a kan gidan nan.
Ranka ya daɗe, zan sanya ido a kan Baraka, ba abin da zai faru.
Amma dai ka tabbata ba wani wanda ya zo wajen Baraka a gidan nan ko?
Ai Alhaji, ba zan taɓa wasa da aikinka ba.
Alhaji, ina za ka? Da ka zauna, Alhaji. Alhaji.
Sai na halaka ki da kafin ki halaka ni.
Barka, na za ki je?
Baba, gida zan je, ka ƙyale ni kawai.
To in ma gida za ki, ki bari ya ɗauko mota mu kai ki.
Ba gida zan je ba, kai dai kawai in gari ya waye kai tafiyar ka.
Barka! Barka!
Wallahi sai dai a kama ni, amma duk duniya ba wanda ya isa ya sa na ki amsa kiran Baraka.
Manaja, idan ka aure ni ka kai ni gidanka, kai kanka fa abun nan zai zo maka da sauƙi.
Ba za a neme ki a gida ba, ga ba wani shekaru kike da shi ba.
Ai na fi ƙarfin iyayena.
Ba sa hura wuta akan ki kenan.
Lafiya? Kina ina?
In ko ba za su yi haka ba, ai mu ba za mu gani mu ƙyale ba. Me ma sunanki?
Kilishi.
To bari zan yi saving sunanki, amma zan rubuta mai kilishi.
Dan Allah ga wannan, Baraka.
Ai kai ka fi kowa sanin ba don kuɗi nake zuwa wajen ka ba.
Na kare kaina daga lalata duk 'yar wani.
Ban taɓa jin son wata ƴa mace irin yadda na ji ina son ki ba.
Shikenan, na gode. Na fita?
A'a, kar ki fita.
Ina jin ka.
Ina son ki.
Shikenan, ni zan tafi.
A'a, kar ki fita.
Ina jin ka.
To ina zan zo in ɗauke ki?
Inda za ka yi amarya gidan mijinta.
Ga wayata.
Yanzu kika yi magana.
Ba ni mukullin mashin ɗinka kai ma.
Ya za ce wani ya zo ya ji ta mota?
Ashe ma fa malam kaji abokinsa ne.
‘Yata a gidan gala.
Tana ta rawa cikin dubbannin al'umma, cikin maza suna ta wasa mata kuɗi. Gaba ɗaya yanzu abin ya bi duniya saboda an ɗaura a social media.
To nan ɗin su waye a ciki?
A'a, su sugar daddies ne a ciki.
Ni ba ban san sabga da tsofaffi.
Ke fa kina yi ne ba don kuɗi ba, mu kuma don kuɗi muke yi saboda mu samu su riƙa biya mana kuɗin registration.
Kamar kin sani, Asiya.
Idan baya sai na tashi gidan nan ba shagiya nake. Sai duk wata ta haifi wata don uban uban ubanta.
Ke za mu koma da ke gidanku.
Ofisa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, kar ka mai da ni gidan nan.
Keep quiet, my friend. Nan ne rufin asirin naki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai samo inda kike?
Saboda ya damu da ita ba, wanda iyayensu ba su damu da su ba, ba ruwanmu da su, su zaman su.
Kada ki sake kula ni idan kina jin ciwon kanki. Wawaya jaka kawai a iska.
Shi yasa ba na son alakar dan solo da solo. Wannan sai ta yi sanadiyar da ka je prison in dai baka rabu da ita ba.
Lallai ruwa ma ya daki babban zakara.
Ki sani mahaifinki sanannen mutum ne fa. Me ya kawo ka cikin gidana har ka zo ka zauna a cikin falona ba tare da izini ba?
Ka yi haƙuri.
Idan ka tsinci kanka a cikin sel a wajen 'yan sanda, a nan ne za ka yi bayani.
Mashiryin shirin Abdul Ahmad Mai Kwashewa, tsara labari Yakubu M Kumo, ba da umarni Bello Muhammad Bello, General BMB.
Jairin yaro. Sun ce akwai wata da aka kawo.
In dai ka haura, to na tabbata za ka yaba.
Tana nan tana jiran ka ci.
Irin naka. Abu ya ce fresh.
Ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanta ne ba. Wayo Allah na. Babanta ne.
Baraka.